Saka malam da alheri. Algatu malam, akan sallar nan 40. A wannan lokaci mun samu kanmu a cikin wani hali. Wannan furka ba za ta bi wannan ba. Idan a masallaci ake, sai su bari sai wannan furka ta gama tasa sallar su fita, sannan wannan ta zo ta kiran sallar ta, ita ma ta yi ta fita. Wannan kuma, algatu malam, ya shafi har a unguwanni haka ake yi. Algatu malam, wannan ya shafi har gawa. Idan gawar wannan furka ce ta zo, to wannan furka ko ya komai karatunsa ba su yadda wannan furka ta yi masa sallah ba. To algatu malam, wannan haka me addini ne ko a san zuciya ne? Muna son a fidda mu daga wannan hali da muka har a kasuwanci, a gida, a unguwa, a 'yan uwa ma.
Ai isa nan.
Allah ya ƙara maka albarka.
Amin.
Allah ya saka ma da alheri.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya zo da shi shine lambar furqati, ɗinke baraka. Shikenan. In ta aka ɗinke ta sai ta ƙauya kuma ƙarfafa ɗinkin. Shikenan. Saboda haka rabewa al'umma ya fi komai illa. Allah ce ya yi da mu la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sannan wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Qur'ani wannan san zuciya aka shiga. Annabi alaihi salam ya ce la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Da sai aka ajiye tamanin duniya ne kankani ake ta amfani da shi, ake ta wayannan fitintunin a haka, amma ba shi da alheri ko misali zarratin al'ummar musulmi ta zama kanta ya rabu. Kuma annabi sa baya son al'ummar sa ta rabu. Yasa ce da mu la tahasadu wala tabagadu wala tadabaru wala tanajashu wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Al muslimu akhul muslim. Shikenan musulmi dan uwan musulmi la yazlimuhu wala yakhzuluhu wala yakzibu wala yahqiru. Ya sibi mri'in min ash-sharri an yaqira akahu al-muslima. Shikenan tunda ya zo mana da wannan ya hana mu, ya sa aliful musharaka, la tahasadu wa la tahasadu la tabagadu wa la tadabaru. Kar kai mun kanna maka, kada ka mun ce zan rama, a'a ba ai haɗuwa ake akan gaskiya. Wannan abin da ake cikin sai raunana al'ummar musulmi. Maimakon a tafi a haɗe ai abin da ya kamata a je wa annabi da al'ummarsa ɗinkakkiya, an tsarwatsa masa kan al'umma. Ba daidai ba ne wannan abin da ake yi, ya kamata a kula. Kuma abin da ake daɗa tsoro, shaiɗan yanzu ya shiga ciki, tsalle yake yana munna ya dara wa annabi sa al'umma. Ko malamai suna ganin kamar daidai suke, ba daidai suke yi ba, ba daidai suke ba. Sannan akwai tazkiya a ciki, wanda da ya ƙi bin wani sallah yana ɗaukan wani ɓatacce shine gyararre. Shi ko la tuzaku anfusakum bal lahu yuzakki man yasha. Sai mutum ya je abin da sai ranar mutuwa ya shiga cikin badalahu min Allah ma lam yakunu yahtasibu, abin da bai taɓa tsammani ba shi zai kai. Arawa taka tsantsan ake da ita, taka tsantsan ake, kuma haƙuri ake. Dunkule al'umma guri ɗaya ya fi komai alheri, ya fi. Kai abu fa yau ɓatacce ɓatacce. In wani ya zo da abu komai kyansa an ba a tare da shi sai a ƙi karɓa. Kaga wannan ayar da ta zo an saba mata. Ayoyin da aka zo da abin da annabi sai duk an ƙi. Fanzur li zatil qawli la min qa'id. Da manzo wanda ya zo da abu zaka duba gundarin abin, ba shi zaka duba. In gaskiya ne ka karɓa. Ka gani? Shola Ibn Fodi da yayi wannan magana ta game da lura mu ta ina hibbu shaykhana. Muna son Shehu Usman, amma wa hubbuna lil haqqi aula. Sanda muke wa gaskiya shi ta fi tasa. Duk ran da shehu ya tsaya na gaskiya ta tsaya nan zai gaba ma tare da shi. Mutanen kirki ke da shi, wallahi ba zai gan mu tare da shi ba. Gaskiya kawai za mu bi.
Yau haka ake ana ta da mutane, kuma malamai su kiyaye almajirai. Su kiyaye almajirai. Ai ba mai illata malami irin almajiri. Sai kai shi sama ya baro, ya ta ziga shi, ta kambama shi. To in ya bi shi shikenan sai ya halaka. Ya kai shi ya baro. Ai duk ƙasar nan ba mai karatunsa. Kuma malamansa su kuwa fa suna nan. Wai sai yadda. Sai kaga an kai shi an baro ai. Su ake hankali, sai kuma 'yan jaridu. Su ma hankali ake. A yanzu nan za ka aje dutsen kwalli. Ɗaukar kwalli sai mai maka da dutsen Uhudu. Sai jamhuru in kana magana ya dinga jawo ka inda sai ya sa ka a cikin ramin da ba ka fita ba. Me yake ja ƙasar nan tsaronta baya tafiya sosai? Ai masu harkar yaɗa labarai. In suka duba babban jami'i na gwamnati sai su ga cewa ana ɓanna iri kaza, wani shiri gwamnati take. Shi kuma bai san abin da ke sai ya faɗa, yana faɗa ya rusa abin kaf. Ba a yi, ta wannan ba sai an gaya muku. Su ko bai kamata su tambayi irin wannan. Ya ce gwamnati tana shirya kaza, tana shirya. Duk macutan da masu sharrin to sun gama sanin wannan. To wannan ba zai aiki a kansu ba. To kaga dole da hankali ake amfani. Ka gani? Da saboda haka kiran mu da muke dai mu ji tsoron Allah. Mu haɗe wa annabi su al'ummar tara ta guri ɗaya. Mu ɗora ta akan hanyar da annabi alaihi ya zo da ita. Mu aje son zuciya. Ko kuma mai ta roƙon Allah ya sa azal ɗin mu ta gari. Allah ya sa azal ɗin mu ta gari. Allah ya sa azal ɗin mu ta gari. Wajen ammawa al'umuru bil khawatim, wajen al'amari ƙarshen, a wajen hasawa kuma su kuma al'umuru ba bil khawatim ba ne, bis sawabiqi. Ita ce azal. Bis sawabiqi azal. Duk wanda duk ya tsiya to a cikin mahaifiyarsa, wanda duk ya arziki a cikin mahaifiyarsa, don anan ake rubutawa. To da ka Allah sa azal ɗin mu ta gari. Ƙoƙari ake a fita daga duniyar lafiya. Ba kanga raina mutu ana ɗora wani laifi, ba na kaza kaza, ba za mu yi kaza ba, mu ne kaza. La tuzaku anfusakum bal la yuzakki man yasha. Sai mutum ya hattara. Allah baya son girman kai, baya son kambama abu. Kullum ƙoƙari ake a samu yin al'aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe ake so. Allah ya taimake mu dai, Allah ya raba mu da son zuciya, ya raba mu da son zuciya, Allah ya raba mu da son zuciya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.